Da farko za mu so mu ji cikakken suna da matsayi.
Sunana PFS Saminu Yusuf Abdullahi, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano.
To gashi a wannan lokaci, ko kuma a ce a wannan rana, an hange ku a cikin wannan guri da gwamnatin jihar Kano ta rushe. Shin al'ummar Kano za su so su ji me ya faru aka hangi jami'an ku a daidai wannan lokaci?
To, jami'anmu sun zo wannan guri ne sanadiyar rugujewar gini da aka samu a tsohuwar Daula Hotel da aka sani, wanda gwamnatin Kano ta ruguje. Kuma wasu daga cikin matasa suka zo wannan guri don ƙoƙarin ganin sun ciri kayayyakin da suke wannan gini da aka rushe. To shine kuma bayan rugujewar ginin, jami'anmu suka zo gurin don tabbatar da me yake gudana a gurin, wanda kuma sanda muka zo an samu tsautsayin ya ritsa da wasu mutane uku, wanda kafin mu zo wurin an samu nasarar fitar da su a raye. To ya zuwa yanzu kuma muna ci gaba da bincike, saboda akwai waɗanda suke aiki a gurin sun tabbatar akwai raguwar yara a cikin gurin da suke cirar kayayyakin gurin. To wanda shine ya ja hankalinmu muka tsaya a gurin don ci gaba da bincikawa don mu tabbatar da cewar akwai raguwa ko ko babu. To amma ya zuwa yanzu akwai wani wanda jami'anmu sun hango shi a ciki, kuma suna iya ƙoƙarinsu na ganin yanzu sun fito da shi daga cikin ginin, wanda yanzu shine abin da ake ciki a yanzu.
To wani kira za a ga sauran matasa da suke irin waɗannan gurare da gwamnati ta rushe a wannan lokaci?
To jan hankalinmu ga matasa shine da su guji zuwa irin wannan guri don cirar kayayyakin da aka ruguje, wanda hakan yana da matuƙar haɗari, wanda in aka duba za a ga da ba a je wurin ba da ba a samu wannan ibtila'in da ya faru ba. Kuma don haka muna jan hankalinsu ga duk inda aka rushe to su yi ƙoƙarin nesantar wannan guri, domin garin cirar rodin ginin yake rugujewa. To don haka jan hankalinmu ga matasa shine kada su kusanci wannan gurin kwata-kwata ko da an rushe.